Ne Ubangiji Allah ya sa barayin su sake koma su karye kama.
Ubanki ya ci uwarsa. Na rantse da Allah mun kulla ni da ku.
Da daraja. Dan Allah dan Annabi, idan mutum ya taɓa ka, daina buɗe baki kana ciwa iyayensa mutunci irin wannan.
Lokaci ya yi da zan ci uwarku iyayen jirgin Larabawa, cewar Aminu J Town. Aisha Humaira ta tsawatawa Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town dai ya bankaɗo wasu maganganu a shafin TikTok, inda yake cewa lalle yanzu zai fara maida ramuwar gayya, wato zai fara ɗaukan fansan mutanen da suke zagin shi. Aminu J Town dai a kwanan nan ya sako Larabawa a gaba, inda ya dinga bankaɗo asirinsu da suke lalata da 'ya'yan mutane a gurin aiki a ƙasarsu, wato ƙasar Larabawa. Lalle dai wannan abu baya rasa nasaba da irin muguntan da iyayen jirgi da iyayen gawali suke aikatawa waɗanda suka ɗauka aiki. To tun bayan ɓullar wani faifan bidiyon wata mata da take ɗurawa Aminu J Town ashar, to akan wannan faifan bidiyo ne Aminu J Town ya yi sharhi akai, inda ya babban kama, sannan kuma ya ce zai ci uwar koma waye. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga nan faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Dan kutumar bura uba Aminu Ji Tamboy tsinanne, Ubangiji Allah ya sa barayin su sake koma su karye kama. Su kahe ka, Allah isa su koma su kahe ka da ikon Allah. Mun dinga ma addu'a. Mu yan hajjoji mun dinga ma addu'a, Allah ya sakwar ma istala'i da bala'i. Ka fara ga sharrin addu'ar mutane da kake zagi ba akan zambin su ba. Tsinanne, yauhe ba ka fito daga yanzu kafar kama baka iya tsaya ta da kanka. Shege dan iska, dan taure, dan kare, dan taure, dan akuya, dan iska. Salman nan ga su Bola nan, ni da ta tahi ta tafo daga ta tafi hajjin bare, ta ce, "Mama, maka za mu sauka, ba aiki a Madina." Na ce mata, "Salma, kar ku sauka." Ta ce ita sauka za ta yi. Suka sauka haji. Salma bata koma ba, da jiki ya rincaɓe. Ta zo ta buga min ƙofa, ga Salisu nan shi ya kawo ta a motar su Bola. Ta zo ice ba wanda ya ɗauki.
Wato jama'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ko a yanzu na san magana da ne akan 'yan Saudiya ban ɓata data ta a banza ba. Babban burinmu da fatanmu shine a duk lokacin da muka tura sako ya je inda muke so ya je. Na yi bidiyo akan azzaluman ejen da iyayen gawali. Na yi bidiyo akan azzaluman ejen da iyayen gawali, na ce ciki akwai nagari, akwai tsinannu. To alhamdulillahi, tsinannun sun fara amsawa. Sako ya je inda muke so a je. Na tabbata akwai ejen ɗin da dama sun kalli bidiyo na, amma da san mutanen kirki ne su, babu abin da suka ce sai fatan alheri. Wasu sun kira mu, "Aminu, ni ejen ce, na kai yara sama da kaza, kuma na ji maganganun ka, duk gunda ake da kuskure za mu gyara. Allah ya saka da alheri." Amma kaga irin wayannan, kaga wannan matar da ta gama tsine mu, su ne matsalar Saudiya. Wayannan matan su ne ainihin cikakkun karuwai kuma iyayen karuwai. Banda karuwa, duk mace mai daraja, mace mai mutunci, uwa da ya kamata a ce yau kina iban 'ya'yan mutane kina kai Saudiya, ke ya kamata a ji wannan kalaman. Jama'a, kun ga wannan zagin da ta mun? Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sunan Allah, na rantse da Allah, suna ma yaran da suka kai aiki zagin da ya ninka wannan dubu. A cikin zagin nan da ta mun, wannan ba komai bane. Suna ma yaran nan zagin da ba za ku iya kwatanta shi ba. Ku ji maganganun ta fa. Yau har da ƙazafi take ma baiwar Allah, wai tana da HIV shekara 20. To don uban babanki, bari mu gaya miki, idan ke baki da kai, duk macen da kika ganta daga Najeriya ta shiga Saudiya, sai an mata medical check-up a nan kafin ta. Kin ɗauki mutane jahilai ne? Ok, kina so ki nuna mana yanzu ma kuna kai yaran aikatau ma, ashe ko check-up, ko irin medical check-up nan da ake yi, kuna ba immigration cin hanci. Ki ce yanzu ba ma doka ake bi ba, kawai loda muku su ake a jirgi kamar akuyoyi a kai muku. Kun daina bin doka. Ubanki ya ci uwarsa. Na rantse da Allah mun kulla ni da ku. Wato jama'a, ko sai na yi bidiyo 100 ma wa'annan mutanen, sai na gama tona muku asiri a duniya. An turo min wani voice ma, wai ana haɗa 2,000 za a siya raguna, za a kai wa malamai, wai za a yi addu'a, a yi saukan Kur'ani, a tsine min albarka. Wallahi iya addu'ar da nake samu daga mutanen kirki a social media, ni na san Allah ba zai taɓa wulaƙanta ni ba. Akwai mutumin da Allah ma kunyansa yake ji ya roƙe sa bai mai ba. To ina nan da irinsu a social media.
Akwai mutumin da yana TikTok, idan ya ce Allah tsine ma, saboda kusancin shi da Ubangiji Allah bare kunyata shi ba, sai Allah ya lalata ma rayuwa. Akwai wanda in ya ce Allah ima wani, dan kunyarsa da Allah sai Allah ya mai wallahi, saboda Allah ya yarda da wasu cikin bayinsa. Amma ke da kajin bakin ki la'ananniya, kin manta shekaran da na dinga rigima da ku lasiye, babu kalan tsinuwan da baku mun ba, har yau gani daram sai ci gaba nake samu. Kaddara kuma ta barayi tana kan kowa. In dai irin wannan rayuwar da ake ciki ne, gwandamani gwandamani kuma za ki ci durun uwarki, ki jira sako na zuwa. Na rantse da Allah za ku ga tijara da rashin kunya. Mu fa da muka ce mun zama nagari, ba fa mun cire rigar rashin kunyan mun siyar ba ne, rataye ta muka yi. In muka ɗauko muka rataya, bana ganin akwai wani shege a gabana. Shege ya tsinanniya, jira ne za ta ga sako na gaba yana zuwa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aisha Humaira ta tsawatar wa Hassan Makeup kan zage-zagen da yake yi a shafukan sada zumunta. A halin yanzu dai Aisha Humaira ta tsawatar wa Hassan Makeup ne saboda irin abubuwan da yake yi. Zai kira mutum ya zage shi, ya kira uban mutum ya zage shi, ya kira uwar mutum ya zage shi. Ko da uwar mutum ta mutu zai ce Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa da sauransu. Wanda wannan dalili ne ya saka Aisha Humaira ta yi masa faɗa. Ta ce da Allah ya daina irin wannan abu, ko da suna da gaba da mutum kar ya jawo iyayensa a ciki. To bayan haka ne sai aka ga wani faifan bidiyon Hassan Makeup kuma, inda wannan dai maganganun da Aisha Humairan ta yi shi ya saka. Sannan kuma ya yi mata godiya kan abun da ta gaya masa saboda ta gaya masa gaskiya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wala Hassan, lafiya lau, alhamdulillah. Ya Yamai? To ina maka fata alkhairi. Ka san da muka haɗu kai a Yamai na baka shawara akan wasu abubuwa. Ni na ganka na maka magana kamar yadda ka faɗa so babu adadi. Ni na ganka na maka magana kuma na baka shawara na ce ka rage faɗa da sauransu. To alhamdulillah dai na san ka rage, amma kuma wani sa'in idan an taɓa ka baka iya haƙuri. Abin da nake so in maka magana akai shine duk wanda zai taɓa ka, in ka zaka zagi mutum ko zaka yi faɗa da mutum, wannan daban, amma ka gane iyaye suna da wani irin matsayi da daraja. Dan Allah dan Annabi, idan mutum ya taɓa ka daina buɗe baki kana ciwo iyayensa mutunci irin wannan. Kuma mutum dai musulmi ka ce iyayen shi Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ya musu kaza, babu kyau Hassan. Wallahi duk wanda ka ji an yi wa wannan zagin, dole dole a matsayinka na musulmi sai ka ji masa ciwon abin a cikin ransa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka rinka kai zuciyarka nesa, ka ringa daurewa, ka daina yi wa mutane irin wannan zagin na ƙasƙancin, musamman akan iyayensu. Dan Allah ka daina. In za ka yi da mutum faɗan ka kai da shi ka mishi da abin da za ka yi, amma dan Allah ka daina cin mutuncin iyaye. Iyaye fa ko ina suke san suna da daraja. Yanda baka son abin da zai taɓa mutuncin iyayenka, haka nan kowa baya so. Dan Allah dan Annabi ka rinka kai zuciyarka nesa. Kuma abin da yasa na ce ma zan baka shawara, na san daidai gwado ina ganin kana da kyakkyawan zuciya, saboda ko da faɗa kai da mutum kwana biyu kuma za a ga ka fito kana cewa dan Allah dan Annabi mutum ya yafe maka, kayi nadama da sauransu. To wannan abu ne mai kyau, ana son nadama, amma ina amfanin kullum kai abu kuma ka zo kana nadama? Kawai ka fita daga sabgar mutane. Wasu in ma sun yi abu ne don su tsokane ka ko don su bata maka dai, in ka fuskanci kawai sai ka ƙyale su, ka ki kula su. Ba dole sai ka mai da martani ba. Kuma kaga ba za ka yi haƙuri ba sai ka mai da martani, kai da mutum ku yi, amma ka daina taɓa iyaye. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka daure, ka rinka yin wannan ƙoƙarin. Iyaye suna da matuƙar muhimmanci da daraja. Dan Allah ka daina cin mutuncin iyayen kowa. Ka ci gaba da yin TikTok ɗinka kana nishaɗi, ka ƙirƙiri wasu content ɗinka daban. Akwai abubuwa da dama da za ka yi wanda ba sai ka yi wannan zagin da aka shaide ka da shi ba. Kowa ya san daga an taɓa ka to wannan zagin ne sai ka yi shi, kuma babu daɗi musamman akan iyaye. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka gyara idan ba za ka damu ba. Na gode.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Aminu J Tamboy ya ce lokaci yayi da zai fara cin uwar iyayen jirgin Larabawan da suka ɗuɗɗura mai ashar sakamakon bankaɗo asirinsu da yi. Sannan kuma ya ƙara da cewa lalle zai ƙara tona musu asiri, yanzu ma aka soma. Kana kun ji cewa Aisha Humaira ta tsawatarwa Hassan Makeup saboda irin zage-zagen da yake yi wa iyayen mutane, wanda hakan ne ya sa Aisha Humaira ta tsawatar mai ta kuma ba shi shawarwari masu kyau. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
G-Fresh, kauta daga harkata, kauta daga harkata dan mai cin walika, kauta daga harkata dan mai cin walika, kauta daga harkata. Uwarka ce dan Daudu, ubanka ne dan Daudu, nake ciya ubanka ne dan Daudu. Da Daudu ai kai ka gama yin Daudu, ka gama yin Daudu, ba yau ba, yau ba ka gama yin Daudu tunda aka yi a gabana, a gabana, a gabana, A gabana a Tahir Hotel, a gabana da kuraje a cinyoyinka. Kautar ga harkata, na rantsa girman ba musu ba ciki so a taro, na rantsa girman Allah. Kautar daga harkata, kaji? Kautar daga harkata. Zan san da kake yi iya dawowa kan kunne, kana zuwa guraren 'yan daura kana zance na iya dawowa kan kunne na. G Fresh, G Fresh, kautar daga harkata. G Fresh, G Fresh, zan ci gutsun uwa kan baka daga harkata ba wallahi. Zan ci mai cin tsinin gutsun uwa kan baka daga harkata ba. Ko ita kan kanta wanda take cin naka ta san ko ni wane ne, ko ita wanda take cin naka ta san ko ni wane ne. Na a ci wal ka wallahi ko kautar daga harkata, kautar daga harkata fa. Ba an mana tsakani da kai ba.